A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne naku ne, abin mu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Burgu, dafa min Indomie guda biyu da Allah, kar ka samu kwai.
An gama nawa.
Mai shayi, dafa min Indomie ɗaya don Allah.
An gama nawa. An gama.
Haba malam, Indomie na ce ka dafa mu, wannan ba Indomie bace ba.
Haba nawa, idan ba Indomie bace, ɗan murji ce?
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles bace Indomie. Ko kaga an rubuta Indomie a cikin leda wannan abin da ka dafa mu?
Duk taliya ba taliya bace?
Indomie nake so malam, kowane shago ana sayar da ita. Ka nemo ka dafa mun, kai dai kawai ka tabbatar Indomie aka baka.
Ban shi ba sai ka dafa mun ba.
Ɗanɗanon Indomie daban yake, ba kowace noodles ba ne Indomie.
Indomie Instant Noodles. Ingantaccen abinci domin nasara.
Ɗanɗanon Indomie ya zarce na kowane noodles kuma ta fi auki da lafiya kusan wannan.
An gama nawan.
Allura cikin ruwa mai rabo.
Yanzu za mu gayyaci masu ɗaukan hoto. A tafa musu mana.
Shigowa gaba ɗaya hankalin kowa ya bar kan amarya da ango ya dawo kanki.
Alimatu, me sirrin? Sirrin ɗaya ne, gata, atamfar Hollantex.
Hollantex?
MC. Eh? Eh. Saboda wani dalili an ɗaga wannan kamu sai bayan kwana 3.
Zama bai kama mu ba. Ƙawaye da abokan arziki duk ku taso yau, duk inda Hollantex take sai mun nemo ta.
Kyan tafiya dawowa, atamfar Hollantex ta dawo da mu. Lalle muna so mu zama taurari.
Sannan Hollantex atamfa mai inganci, shi za ki ɗaura a taro ki yo fice ki yo ƙasaita.
Salon Hollantex atamfa mai inganci, shi za ku ɗaura a taro ku yo fice ku yo ƙasaita.
Zamani riga atamfar Hollantex ce, ita ake yayi atamfar Hollantex ce. Kasuwanni in ka je ita ake yin zance. A gaskiya ba sake ita take yin haske. Ga ta zinariya kuma sarauniya, Hollantex duniya. Mata anan suka tarayya, ita suke wa soyayya.
Salon Hollantex atamfa mai inganci, shi za ku ɗaura a taro ku yo fice ku yo ƙasaita.
Ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Sanadiya, ai idan aka ci zaɓe na zama kan jirgi sai yadda na. Ita kuwa banzar ta zama ta rago. Ke dai bari Sanadiya, za mu baza capacity. Idan muka hau wannan kujerar, ke ma kanki za ki ji daɗi. Ina zuwa.
Assalamu alaikum.
Lafiya na ganka ranka ɓace?
Ashe ƙarya kika daɗe kina mun?
Ƙaryen me kuma na yi maka ni Zubaida? Na shiga uku.
Kika ce min kin gama karatun sakandare.
Eh mana, ai kai ma ka san makarantar da ne.
To daga makarantar sun turo da gargaɗi akan amfani da certificate ɗinsu da kike yi. Sun ce baki gama ba, ƙarya kike yi.
Sharrin da ake so a bini da shi kenan saboda an ga zan zama matar sanata?
Kar ki ce mun komai. Shugabannin makarantar ne da kansu suka turo min sako ta WhatsApp. Don haka ba ke bace za ki first lady. Balaraba ce za ta yi first lady. Saboda ba a harkar jama'a da algus da kuma jahilci ba a yi.
Hadi, yanzu da bakinka kake cewa Balaraba ce ba ni ba?
Eh, Balaraba ce za ta yi ba ke ba.
Hadi.
Eh.
Hadi.
Eh, na faɗa.
Na shiga uku. Su ƙwace min mijina.
Ke, ni haka? A'a. Aljanu kike yi ne ko me? Ni haka? A'a. Ake! Hello? Kai, kai, kai! Ah! Ke!
Tunda mai martaba ya ce ya sai gida da sunana, gaba ɗaya ka canza Tahir. Ni fa ban ce dole sai mun koma gidan ba. Ka san bana son ɓacin ranka. Kafin a sani 'yar sarki, kai na sani mai so na kuma gata na. Don Allah ka yi haƙuri. Za mu ci gaba da zama a nan ɗin, saboda fushinka ni ma yana affecting ɗina sosai. Tun jiya na fara jin wani irin ciwo a zuciyata, saboda ka ƙi ka sake min fuska. Don Allah, don Allah Tahir ka yi haƙuri. A bar maganan gidan nan. Ni na san yadda zan yi a shashantar da maganar. Ko haya ne sai a sa a gidan.
It's okay, ba damuwa. Ya wuce.
Sai wani abu na biyu. Ban sani ba ko don Allah za ka zauna?
Abu na biyu da nake so in roƙe ka arziki shine, don Allah ka yarda da wannan maganan nawa. Baba mai martaba yana so mu tafi England da ni da kai da 'yan gidanmu, saboda yana so jikan shi na farko a haife shi a can. That is in ka yarda.
Tabbas na son zuwa Ingila. Kuma kin san babban burina shine a ce kin haihu a gaba. Amma kes ɗin mutuwar Bayan zai iya kawo min tsaiko. Amma gaskiya yanzu ina tsoron shiga Ingila. Why not ki faɗa baban kin fi son ki haihu a Switzerland ko Paris? In ya so sai mu biki mu.
Ok, to ba damuwa. Zan faɗa musu a gida sai mu tafi can ɗin. Thank you very much da ka yarda. Yanzu sai ka bani passport ɗinka sai in tura wa Baba Fulani.
Ba damuwa, ai hakan.
Wato Hadi, ba kowane abubuwa ba ne za ka dinga yanke shawara kai kaɗai, akwai buƙatar ka dinga sa 'yan uwa a cikin abubuwanka.
A yi haƙuri yaya.
Yanzu Hadi, da a ce zuciyarta ta buga ko a ce ta samu wata matsala akan first lady, wa gari ya waya?
Haka ne, amma yanzu sai dai abin da kuka ce.
Ka gane ko? Ai tun da Zubairu ita ce uwar gida, baka da wata mafita, kawai ita ce first lady.
Sai dai ka jawa matanka kunne, domin na ji sun fara hauragiyar maganar wai first lady. Ina aka taɓa matar sanata ta zama first lady? Har first lady matar gwamna ce kawai first lady.
Wallahi Hajiya, na riga na sani. Ina ƙyale su ne kawai suna ta haukansu. Ai Hajiya, gaba ɗaya garin nan ke kaɗai ce first lady, babu wata first lady sai ke. Na so kuma ba a first lady a sanata. Wato abin da ke faruwa, ita Balaraba tana da masters. Ita kuma Zubaida ta fi ƙwarewa wajen ɓangaren karatun addini.
To shikenan, sai su zama first lady su su biyu, kowace a raba mata aikin da za ta yi.
A'a, ba na son son zuciya. Balaraba ita ce ya kamata ta zama first lady, saboda ita ce take da ilimin boko a ciki. Na menene?
Ah, to wato ce miki aka yi ita gwamnatin kawai a ɓangaren boko take, babu ilimin addini? Ai dole akwai ɓangaren da za a ce sai ka san Allah da manzan Allah.
So, ina sai a yi first lady ɗin guda biyu kamar yadda ka faɗa. In ya so idan wannan za ta yi abu sai wannan ta taya ta, wannan ma za ta yi sai wannan ta taya ta.
Wannan dai tsari bai yi ba. Sai dai kawai da yanda kuke so dai a bar shi haka. Ya za a ce an yi wani first lady guda biyu wanda guda ɗaya ake yi a ƙa'ida akan tsari? Wannan dai kun kawo son zuciya ne kawai irin naku. Kawai sai dai a bi shi a haka, amma dai ba wai akan ƙa'ida daidai haka yake ba. Ba ni zai.
Dr. Zainab.
Kaga zai. Ba kama dariya, me zafi? Miji ba cefa ne. Miji ba cefa ne, miji ba aunaka. Kai dariya mana, menene ka ɓata rai haka? A'a.
To kika sani ko dai kice mahaifiyarsa ba ita ce first lady ba, ya ɓata rai?
Wannan me ya sani? Ai ba za ta iya ba ne kawai, a ba wanda zai iya yin abin yayi ai. Shi komai akan aje shi akan gurbin sa ne ai.
Ranki ya daɗe, aikinki yana kyau, komai yana tafiya yadda ake so. Kin ga kuɗin da na ba Mahadi mai gadon sun zinariya? Ai ya yi rana.
Ai Hajja, ina gaya miki wannan abin ma da ya faru jiya ma da ƙyar ta yi bacci. Ai yau da safe ma da kanta na ji tana gaya masa. Zuciyarta ta fara yi mata ciwo, tana yi mata ƙuna. Ai wallahi Hajiya, wannan abin da ya faru, ina mai tabbatar miki yana ƙona mata zuciyarta. Na fara zargin ma sun fara samun matsala tsakaninsu. Na gode da kuɗi da kika turo min, kuma zan ci gaba da duk baki wani labari da yake faruwa a gidan.
Domin shi ya kira ni ya gaya min tun da Tahir ya ga takardun gidan nan suka daina magana. Yadda ya nemi mata magana kwata-kwata ya daina shiga harkarta.
Ya ji tana gaya masa kamar ciwon zuciya ya kusa kama ta. Kin ga shi kenan ta mutu. Namshaza ta auri wanda abin da take so. Kin ga hakan mu ta cimma ruwa.
Ai kaɗan ma ta gani.
Yawwa.
Yanzu abin da ya sa na bujiro da wannan tafiyar, saboda kawai ina son haddasa fitina ne da zai shiga tsakaninsu babba. Domin na fahimci shi Tahir ɗin yana da ɗan girman kai. Saboda haka sun kawo fasfot ɗinsu da za a yi musu visa. Duk da dai ta kira mai martaba ta ce wai ko Paris ko Switzerland. Amma na ce ba damuwa. Yanzu kin ga fasfot ɗin shi ba zan ba da shi ba. Na Zinariya kawai zan bayar da na Namshaza a je a yi musu visa. Nasu ba zan haɗa da shi ba. Fasfot ɗin shi zan aje shi ne a gida.
Ranki daɗe. To in kika ba fasfot ɗin a hannunki me zaki da shi?
Ke dai kawai ki zuba min ido ki gani.
Haba ɗan Kande. Tun ɗazu kana hanya kamar mai zuwa daga Legas?
Kin gane ni? Wani eya ne dil muka ɗan buga ni, shi yasa na ɗan yi skipping a hanya.
Aiki na kawo maka wanda nake so gobe goben nan kuyi kai da mutanenka.
Wani irin aiki ne?
Kishiya ta Zubaida za ta je taro. A gurin za ta yi magana.
Ba damuwa, sai dai akwai wakilci. Idan abu ya taso wanda ya shafi harkar mata, za su iya wakiltar ka.
Na yanzu ma akwai wani taro ma da aka gayyace ni. Zan tura ita uwar gidan ta je ta wakilce ni insha Allah. Sannan kuma Hajiya, da Allah asiri sake gaida mai girma gwamna.
Ina so ku je kai da yaranka. Da tsarar kun ga ta kwafsa kuma ta iyo ku tozarta ta.
Wannan aikin baki da matsala, kamar an yi an gama ne.
Na gode. Zan ba da kuɗin abinci da na abin hawa.
Yanzu abin da nake so da ke shi ne. Ina ne wurin taron?
Kin ji dai abin da na gaya maki. Wallahi a Switzerland zan haihu. To shikenan, zan kira ki, zan kira ki.
Sai waya kike kina faɗa mutane za ki hawa ƙasa waje. Ki kira waccan, ki kira waccan ƙawar, sai waza kike, sai ka ce wanda baki taɓa zuwa ba.
Haba kai ko, wannan ai abin farin ciki ne, zan haihu a ƙasar waje. Kuma ga ƙafata ga taka masoyina, me yafi haka daɗi? Gashi kaga jibi ne tafiya, kaga abin ya matsa, dole in kira mutane a yi sallama.
Haka ne. Na miki alƙawarin a labour room zan zauna lokacin da za ki haihu. Ga ni ga ki, ba abin da zai raba mu. Tabbas babu abin da zan farin ciki da shi face a ce ni na fara ganin ɗan da za ki haifa daga faɗuwar shi duniya. Wannan shine burina. Gashi kuma mafarki na zai tabbata. Alhamdulillah.
Insha Allahu. Bari in je in ci gaba da shirin. Hello, Hajjo? Wallahi kuwa a Switzerland zan haihu. Ƙwarai da gaske. Eh mana, ni na faɗa ma ƙawayenmu, amma ke ma ai na kira ki wayarki a kashe. To kin gani? Ke dai bari za a yi shagali.
We are now going to give Hajiya Zubaida Hadi, who is the wife of the contesting senator, the opportunity to speak.
Da farko dai, I will gabatar da kaina. Is my name Zubaida. Kamar dai yadda MC ya yi telling you.
Waƙar sanata sai mai ilimi. Sanata sai Balaraba.
Sai Balaraba, ba kowa.
Ba kowa.
Ba kowa.
Tarwatsa su.
Tarwatsa su.
Maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani, Yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure. Magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi. Mun ƙara masa suna, wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna, an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension, wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na a nan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire, muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Wow! What is it? Maciji kika gani? Mommy, what am I saying here, Mommy? Kai! Ina kika samu wannan driver mai rawan kai haka? Who told you to touch my bag? Mom!
Yes, my baby.
Mommy, ki gani fa ko hand gloves she's not wearing?
Ko kike cewa?
Safa.
Eh, shi ba kya sawa, me yasa?
Zan sa, zan sa.
What the hell, Mommy?
Yes, my baby.
Ina fatan dai kun gaisa kuma kun daidaita kanku.
Mommy, gaskiya kar ku ƙara tura ni in je in samu namiji irin wannan because he's not my type.
Amji mana da Allah, kar ki raina mutane hankali mana.
My goodness. This is so why I can never date a Nigerian man.
Sai wani ƙaryar turanci take yi mutane.
Wannan gaba ɗaya ba shine plans ɗinmu ba.
Surayya, kin taɓa ganin kuskure a cikin aikina? Dole ne sai ka koya ma kanka ɗabi'un da ba naka ba. Za a ga acting kala-kala har sai na koya wa zuciyar Umar tsananin tausayina. Sannan shi kuma in gama da shi.
Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Duk abin da ya shafi Hajiya ba zan taɓa yadda wani zo ya tsare ta da wani maganar rashin mutunci ba.
Idan zan iya yafe wasu laifukan, wasu laifukan ba zan iya yafe ba.
Dole, dole akwai abin da suke shiryawa.
Yana da muhimmanci ka adana su saboda muhimmancinsu a rayuwanka da rayuwata.
Da Allah ina neman wata alfarma a wurinka. Don Allah ka ce kana sona. Yau ɗaya ina so na ji furcin nan daga bakin ka, ya Umar.
Yanzu wai har sai na furta ina son ki kafin ki tabbatar da soyayya ta ki?
Baka taɓa ce min kana sona ba. Don Allah ina so yau ka ajiye min wannan tarihin. Zai zama abin tunawa a gare ni bayan tafiyarka.
A'a, Nafisa, soyayya ba furci ba ne.
Sorry. Allah ka furta min kalmar kana so. Tabbas ba ni da masoyi. Ba ni da masoyi.
Ina son ki ba kuma wai dan na fi ƙarfin ki ba. Ina son ki ba wai dan na fi ki matsayi ba. A ina son ki ne tsakanina da Allah.
Surayya, menene za ki shigo min ɗaki babu sallama?
Ke fa kika ce na san ta yanda zan shiga jikin shi fa.
Ga ki kamar wayayya. Ashe kanki a tukunya yake. To ko ni ne da kika gani tsohuwa kika bani aiki akan Umar,
Cikin lokaci kankani zan sace zuciyarsa.
Ki yi haƙuri.
Wani Maryam, yaushe rashin kunya ta shiga tsakaninmu da ke?
Ina yin haka ne kawai akan aikina.
Idan kika rasa aikin, na ga ina za ki je ki riƙa ba da umarni.
Babu buƙatar haka, yanzu za ka sa hannu, saboda yanzu zan je a yi lissafi.
Ina wani mutunci ga macen da take bin saurayi har ɗaki, ƙarshe gashi ta bige da haifar ɗan shehi.
Ya ishe ka, sai na maka abin da har ka mutu ba za ka manta da ni ba a rayuwar.
Waye a nan? Mai a nan?
Ba komai.
Wannan ba jariri ba ne a hannunki?
Ɗana ne.
Kenan yanzu ya tabbata da cewa wannan yaron ke kika haife shi?
Wallahi ba ni na haifi yaron nan ba.
Hokkan mu mi waɗana mo du'aare.
Dan Allah dan Annabi kada ku cuta da ni.
Wayyo wayyo zarge hawaye da yawa sun kare zarge.
A ina kika samu jariri?
Ke, a ina kika samu jariri?
Jariri, inna lillahi. Fatima, so kike zuciyata ta buga? Kada ki ci amana ta, Fatima.
Magana ko kuwa?
Gaske ne Fatima ta ce wadda na ɗora ta akan tarbiyya da ilimi, kuma ilimin guda biyu, na kai ta har makaranta ta kwana ta musamman don ta yi kyakkyawar rayuwa, ita ce mai wannan abu? Yanzu Fatima, sakamakon da zaki min kenan.
Muddin Fatima ni na haife ta a cikin gidan nan, daga yau ku ajiye Fatima, ta riga ta mutu.
Zai fara zuwar muku ne 8 ga watan Jun a YouTube channel mai suna Mira Hausa TV da misalin ƙarfe 7 na dare. Sannan a Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi, kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassir and Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Inna lillahi. Ah. I said na faɗa, na faɗa. Kuma Zubaida ma tana ɗan jin turanci, amma matsalar ta ta shiga cikin mutane da bebeciya take. Ba ta da composure ɗin nan da za ta yi facing crowd. Ka ta tsinka ni wallahi. Ta zubar min da mutunci. Hai. Ta taɓa min takarar ma gaba ɗaya. Kai.
Wai baka yi bacci ba ne kake ta hamma haka?
Jiya kwata-kwata ban yi bacci ba har ƙarfe 4 na asuba. Matata tana kaina sai cari take, tana ta faɗa. Tana ta yi maganganu, na rasa inda zan sa kaina. Da na yi bacci ta daka min tsawa in farka. Shine ban samu na ba, ina tashi da safe shine ta ofis.
Kuma ai kuwa dai ma gama abin da muke, ya kamata ka samu lokaci kai bacci.
Na da buƙatar su gaskiya.
Amma fa ya kamata ka sani fa lalle lalle muna buƙatar takardun nan. Kuma ka ce min wai ka duba ba gansu ba?
Na duba duka, na duba. Ka gani shi wannan fayil ɗin ma gaba ɗaya tun da kan min waya. Ka gani duk baya ciki. The only thing da nake suspecting shine Salima, bayan na sallame ta daga aiki ta tattara kayanta. To na fi tunanin ko ta haɗa da su because she was the last person da ta yi kai. Akwai inda muka kai aka da mana da su. To ina ga kuma ni bani da wani copy. Ban san me zan yi ba yanzu wallahi.
To ko mu jarraba kiranta, za ka kira ta ko na kira ta?
Bari in kira ta.
I'm sorry, but the person you've called is not available.
Wayan a kashe ne ba.
A kashe? A to ina ganin me zai hana ka je gidan nasu ka ga ko takardun suna gurinta?
Ina ga shine saboda abin is urgent ko?
In ya so ni daga nan kawai sai na wuce can, in ka samu takardun kawai sai ka zo mu haɗa can nan kawai.
Allah Ubangiji ya samu samu. Da na samu ina baka, ina ganin za mu samu funds ɗin ko?
Insha Allah.
Da kaga shi mai gidan nan har yanzu dai alƙawarin nasa yana da cewa in yi haƙuri, su kuma wayannan su ɓangaren su Farida suna ta ɗaga min hankali. So abin da zan yi, bari in je gidan, ina samu kawai sai in same.
In ka samu ni zan wuce can nan kawai sai ka same ni.
To mu je kawai shikenan. Ina wuni?
Ina gajiya. Muna lafiya?
Lafiya lau.
Ya muke?
Lafiya.
Masha Allah. Mun iya tafi kenan.
Eh, dama Salima ne na yi ta kiran wayar ta ban samu ba. A kashe. To akwai abin da ya taso min ne a office.
Ikon Allah.
Akwai wata takarda ne da zan je in yi submit na wani taimako da muke nema. To kuma wanda zai taimaka mana ya ce lalle lalle sai mun kawo a yau. To na yi ta ƙoƙarin samun ta a waya in ce ko za ta turo min da shi, to ban samu ba. To shine nace bari in zo in duba ta a gida.
A ai ba ma za a same ta a waya ba. Dalili saboda jiya ina jin tun shekaran jiya da transformer take ne ta ɓaci. To mun kwana babu wuta. To daga baya bayan an gyara ɗin ta saka ta tana nan a ɗaki. Ta sa ta caji. Kuma yanzu hakan in dai ba gaggawa kake ba, bata daɗe da fita ba. Sun fita da ita da shi wannan wanda zai aure ta ɗin. Akwai rabon kati da suke ɗan yi ba? Eh, to shine, amma dai abin da ba daɗewa za su yi ba. In dai ka ga ba damuwan Allah da ai za ka iya jira.
To bari in jira ta tunda kada in fita kuma mu yi saɓani ko mu san lokacin da za ta.
Eh, gaskiya ne. An Allah da ba za ka ba su daɗe ba. Ai ina ganin abin da kake nema ba mamaki ma ta ajiye a cikin takardunta.
To.
Eh.
Bari in je in gano san wacan kar ta kama wuta, ina zuwa.
To ba laifi. Wallahi dan ina zaton kaga tunda dai ba daɗewa za su yi ba. A kaf suke to. Amin wa alaikum salam. Eh, ka ƙaraso? To ma to gani nan zuwa, gani nan zuwa. Ka iya sauraren ta. Bari in je na yi baƙo mun turakin ne ya ƙaraso. Eh, bari zan ƙarasa wajen same. Eh.
Yawa, to bari in jira ta.
Haba, wannan wani irin abu ne? In kin san ba za ki ba, kawai ki bari mana. Kin je kin yi turanci ba daidai ba. Kin jawo mana cin mutunci da tozarci.
A'a, a'a, wallahi ba wani cin mutunci da tozarci. Turancin? Wa aka haifa da shi? Mungo Park ma da ya shigo Najeriya wa ya samu ya iya turanci? Duk dama dama ce. Ni ma kuma ido ne ya min yawa.
A dai abun dai ba daɗi Zubaida, an yi da mutum ya ji. Ni fa da na kalli bidiyon jifan nan da suka miki, wallahi sai da na ji ba daɗi har cikin raina. Saboda ko ba komai kin jawo mijin mu tozarci.
Balaraba, kar ki saka baki a lamarin nan. Wallahi zan saka ki tafi kina soshe-soshe.
A Zubaida fa duk abin nan fa da kike yi fa kin sa mun ji kunya.
Dole ta gaya miki gaskiya.
To ni yanzu duk inda za a je, Your Excellency, in dai za a yi turanci ni zan bi ta. Saboda ba zai yi ta rinka zuban maka da mutunci ba. Ko ba komai ai ciwon kishiya na kishiya ne.
Haba Balaraba, ai ke ce mutunci ke daɗe da zubewa a faranti. Ke da kika ce mahaifiyarki kawar matar ministan Abuja ce? Nan aka tambaye ta ta ce wace ce ita, bata san ki ba ma. Ba ma ta san maman naku ba ware ke. Turanci kuma babu wanda aka haifa da shi. Don haka ko gobe wallahi aka bani lasifika sai na yi kuskure. Tunda ba a duro ni da shi ba, wallahi sai na yi kuma sai na je. Kuma sai na karɓa na yi.
Kya ci gaba da shan jifa.
Mungo Park ma bai zo Kano ya tarar da kowa ya iya turanci ba.
Za ki karɓi lasifika ko?
Baby. Baby. Ka yi haƙuri ka daina ɗaga muryanka a rinka jin sanata yana ɗaga murya haka. I'm here now.
That's what, I'll be a senator.
Calm down.
My wife can't speak just simple English. Tana cewa I is. Wane ne I is?
Bye. I'm here for you. I don't like seeing you in such situation. Calm down, my love.
Thank you very much.
Baka cire takalmanka.
Oh, my sweetheart. In fact, I'm lucky to have you as a wife.
You're welcome.
Wallahi, wallahi. You will be my first lady. Wallahi. Yes, why not?
Your Excellency. Ah, Your Excellency.
Eh, your ex, ah, what's Your Excellency, my baby.
Bari ma na tuna abin da zan ce Maina.
Sarki. Bacci ma yake yi. Salamu alaikum.
Wa ke magana da wayan Maina?
Gashi na a gidan su Salima.
Me wayan mijina take a hannunki?
Bacci yake yi.
Kamar yaya?
Kin san ana ɗan shirye-shiryen bikinta ne? Bacci ne ya ɗauke shi. Eh, shirye-shiryen bikin ake, kin san biki idan ya zo ba ku ba abun nan.
Maina, gidan su Salima? Har ana shirye-shiryen aurensu? Kan uba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah bar Maina ya dawo yau, duk abin da zai kasance tsakanin mu sai dai ya kasance. Maina aure ma zai yi bai ma gaya mun ba. Sakatariyarsa? Duk rantsuwan nan da yake min akan ba komai tsakanin su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Au.
Yanzu na ka kira ka a waya.
Na?
Wanzu za ka kira ka a waya.
To, bata dawo ba har yanzu ko?
Bata dawo ka gani shiru har yanzu bata dawo ba, na san tana hanya.
To abin da za a yi da Allah ko idan ta dawo za a ce mata ta kawo min takardun gida yanzu yanzu. Eh, mai ɗaki na ce ta kira ni. Eh, bari in je da sauri.
Shikenan.
To na gode.
To ka gaida gida.
Yawa.
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To.
To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'an nan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Wannan shine sirrin gidana, da shi ake tunanin na maida mai gidana mijinta ce.
Tabbas da wannan ne aka maida ni mijin kanta ce, wato sinadarin Quick Active Beef Seasoning Powder. Tabbas kowane mai gida zai zama mijin kanta ce.
Ɗanɗanon daɗi mai yadda mai gida mijinta ce. Ana iya samun su a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Quick Active Seasoning Powder.
Wannan shiri da kuke kalla, kamfanin Hollantex ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Kuma ana samun atamfar Hollantex a dukkanin rassan Mudassar Brothers da ke faɗin tarayyar Najeriya.
Kaga yaya, kawai fita min daga gidana. A je a yi watsi da kayan shiga baki ɗaya.
Ai ni dama saboda ke nake ɗaga musu gaba. Yanzu zan je sai mun yi koli da komai nashi. Bari in je.
Me yasa matan nan ta ɗauki wayan nan? Hello?
Maina.
Naimatu.
To ka sani wallahi in ka dawo gidan nan ni ce ajalinka.
Ban gane ba. Kada in sake in ce zan dawo gida. Menene ne miki? Saboda kin kira waya an ɗauka.
Na ji za ka yi aure, na ji duk abin da yake faruwa.
A ba ƙarya nake miki ba, babu wani maganar aure da zan yi. Naimatu, ni ne kike faɗa min cewa idan na shigo gidan nan a bakin raina, ni kike faɗa haka? Irin wannan furucin babu kyau ba. To, wane ne ce mata zan auri Salima?
Gashi nan yadda.
Assalamu alaikum.
Ah, ayyo kaina.
Wallahi da dai ka auri wannan yarinyar Maina, gwanda in kashe ka, na fi son in yi gidan yari. So kake ne ka kashe ni? Ka sa neman mata a gaba? Ya kake so in yi da rayuwata?
Na wuni, anti. Dama oga ne ya je gida nema na, kuma mun riga mun fita tare da wanda zan aura. To, na kashe wayata ne, na sata a caji saboda mun kwana gida ba wuta. Shi yasa bai same ni a waya ba. Dama takardun nan ne ya je ansowa kuma bai same ni a gida ba. Anti, aure na next week. Ai anti, na san zaki zo ko?
Eh.
Shikenan. Gashi a bashi. Sai an jima, anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ba Maina za ta aura ba? Zargi ne kawai nake? Shikenan na kashe mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Na kashe mijina akan zargi. Maina, Maina, dan Allah kar ka mutu. Maina, ka tashi.
Laifina ne. Laifina ne. Na nemi su. Ni ne tun farko na kasa ƙyale ki. Ki trusting ɗina.
Maina, dan Allah kar ka mutu. Ka tashi.
Na'imatu, na yafe miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na yafe miki.
Maina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, Maina. Ba dai mutuwa kai ba. Maina, ka tashi dan Allah. Maina, ka tashi. Na shiga uku. Maina, kar ka mutu dan Allah, ka tashi mu tafi asibiti, Maina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maina, ka tashi dan Allah. Maina. Maina. Na shiga uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hallucination nake komai. Na'imatu ta kashe ni. Na. Kawai ina ganin ba zan je gidan nan ba kawai. Ba zan je ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Na dawo ofis ɗinka yau da sallama.
To.
Yau wa'adi ya cika. Na ɗauki kwana 30 na ƙara maka. Ya ake ciki?
Babu wani ƙarya tsakaninmu. Ah, mamma. Har yanzu kuɗin nan ban samu ba.
To ka shirya. Wallahi sai na bar maka abun faɗa. Sai na ci mutuncinka da na iyalinka.
God, ina zan sa kaina ne? Jikina yana bani. Wai Na'imatu ta kashe ni. Yanzu ga magana. Wannan yana cewa maganar kuɗinsu.
To Allah ya sauke ku lafiya.
Kai bawan Allah! Ina za ka je? Ya haka?
Ban gane ba, kamar yaya?
Na ga ka buɗe ƙofa za ka bi su, lafiya?
Babban zagi, ya kake mashi irin wannan tambayoyin? Ka mance mijina ne? Kuma tare za mu tafi da shi? T, please, I'm so sorry. Shiga mu tafi don Allah, ya haƙuri.
Ai tafiya ban da shi, ba da shi za a yi tafiyar ba.
Allah ya miki albarka. Ya sa kuma muna da rabon samun haihuwa tare da ke. Ranar kuma da aka ce min kina lebo, to ni ma ina cikin lebo room in tare za mu yi da ke. Ba inda zan je, ina tare da ke. Ina riƙe da hannunki, ina ba ta ƙwarin gwiwa. Ina roƙon Allah. Allah ya sa ki haihuwa kan ido.
Zinariya, wannan shine babban burina.
Da ke da Gimbiya Namshaza ku kaɗai za ku tafi.
Awo, haka ne fa. Mantawa ne ban gaya muku ba. Ai ba da shi za a tafi ba, saboda bizarsa bata fito ba. Ai ya ɗauka ma ne tun jiya an faɗa masa. Ga fasfot ɗinsa ma fa yanzu an da shi. Ai Zinariya, da fasfot ɗinki da na Namshaza ne kaɗai a cikin jakan Namshaza. Shi nasa fasfot ɗin kin gan shi nan, bari in ba shi ma a fito mashi shi. Hadima? Ku samu ku tafi fa, ku makara, saboda kun ga jirgi dai ba zai jira ku ba. Maza maza.
Hello?
Bari in gaya miki, a matsayina na mijinki, ban yadda ki taka ko daga nan zuwa airport ba, balle ma ki tafi wata ƙasa a matsayin wai za ki je ki haihu. Ban baki izini ba, ban kuma yadda ba.
Haba Tahir, please kar ka faɗi haka. Dan Allah ka dawo.
Kuma ina faɗa miki, ki fice daga gidan nan, ki kama hanya ki koma gida ɗakin ki, ki koma gidana.
Dan Allah kada ka hana ni tafiyan nan. Kaga duk na riga na faɗa ma ƙawayena, dan Allah ka dawo, kana ina ne?
Ni dai na gaya miki kawai ba za ki ji ba.
Ki haƙuri ƙawata, dama kin san ita rayuwa tana da ƙalubale da yawa.
Na gaya miki gaskiya?
Ina jinki.
Ke ce duk kika jawo waɗannan abubuwa.
Ni kuma Zubaida? To me nai?
Sanadiya, kin manta lokacin muna sakandare kika zuga ni muka haura ta katanga? Katangar makaranta mana. Kin manta ƙarshe dalilin wani aka kore mu daga makaranta ba mu ƙara zuwa ba?
Haba Zubaida, bai kamata a ce shedan ya zaga ki ki kalli wannan a matsayin zaga ba. Kin san cewa a sannan da ƙuruciya akan madaka.
A'a, ba ƙarshe ke kin zagaye kin je kin karatun ba ni kin bani?
Ba fa ki rasa ba. Kin ga Zubaida, akwai raguwar dama.
Ta yaya?
Akwai fa makarantun manya wayanda ba su yi karatu ba suna yara. Za ki iya shiga kuma har certificate ake bayarwa. Daga matakin firamare har zuwa na jami'a.
Sanadiya, ni ce zan yi makarantar yaƙi da jahilci da girma na yanzu? Ina sa rai in zama matar sanata?
Wallahi ƙawata.
Kawai ki bari zan ci gaba da kwakwabawa. Ana ga ana karanta ko a jarida.
Garin ya aka yi ba ba shi biza ba?
To, Allah ya taimake ka abinka da bature, watakila akan waccan magana ce. Babban ma abin tashin hankalin a ciki shine ya bugo mata waya yanzu ya ce kwata-kwata bai amince ta je ba. Hasali ma cewa ya ta fita daga cikin gidan nan maza maza ta koma gidansa.
Haba, shi ko ai bai kamata ya haka ba, yana ina ne yanzu?
Allah ya taimake ka, ya fita ya tafi.
I'm sorry, but the person you've called is not available.
A kashe wayar take. Ke Zinariya, tafi ki shiga mota ke da 'yar uwarki Namshaza. Allah ya kiyaye. Ke Zinariya, ba da ke nake magana ba?
Zinariya, mai martaba ba da ke yake magana ba?
Allah ya taimake ka. Ya ce bai yarda in taka ko daga nan zuwa airport ba. Ya ce bai bani izini ba.
A'a, to da ba ya yarda ba? Don shi an samu matsala a bizarsa sai ya kawo matsala. Sannan ko don baya son a samu maslaha sai ya kashe wayarsa don ya rena mutane.
To ki juya ki kama hanya ki tafi, ni na baki izini a matsayina na mahaifinki.
Allah ya tsare kin ji, Allah ya sauke ki lafiya. Zinariya, mai martaba yana miki magana shine kike ja da shi kika tsaya? Kin ga ki wuce ki juya ku tafi ku tafiya ku. Kawai fa mijin nan naki bar in ga miki bakin ciki yake muku. Kin ga Namshaza, maza ku kama hanya ku tafi kar ma ku je ku yi latti. Wai Zinariya ba da ke ake magana ba ne?
Ke Zinariya, ko ki shiga mota ku tafi airport ko kuma ba ni ba ke har abada. Kada ki sake zuwa inda nike tunda kin ƙi bin umarnina.
Zinariya, baki ji abin da mai martaba ya faɗa ba ne? Ai sai ki zaɓi ɗaya. Ko dai ki shiga motan ku tafi, ko kuma in kin yarda ba ke ba gidan nan to shike.
Kanjamau duk yadda ta tsananta yana da magani. Shi kafatan yake cire ta ido yana gani. A duniyar gaba ba cutar da ba ta da magani. Ila wushi ya bai wa Gambo baiwa da lamuni. Masu kanjamau dukan ku ku daina tantama. Gambo za ya sa ku warke ku dinga takama. Masu kanjamau za ku warke ku koma hidima. Ba cutar da Allah ya yi ta da ba za ta warku ba.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo, haifaffen ɗan jihar Kano, Jalla babbar Hausa, kuma jika ga sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina, Kankara Local Government. Na maimaita la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Duk mai zuciya biyu tasu ta riga ta ƙare. Wannan maganin na HIV da na sikila da nake ba da shi ake warkewa. Ba ƙarfi ba ne, ba kuma girma ba ne, baiwa ce daga Allah makaɗaicin sarki. Mutane da yawa masu shiga gonar mu ta magani suna zuwa wajena suna sarar maganin HIV da na sikila da niyyar su za su yi amfani da shi. Idan suka sara suna ƙara masa ruwa, su rage masa ƙarfi, su rage masa farashi. To jama'a su sani, duk waɗanda aka yi irin wannan algus ɗin aka ba su shi ba zai taɓa yi masa amfani ba. Mai cutar masu wato cutar sikila, wannan shine silar warakarka. Wannan maganin yana da ƙarfi wajen ƙone cutar sikila da yardar Allah. Maganin Allah ya yi masa baiwa a ɓangaren warkar da jini AS. In har mai jini AS ya yi amfani da shi, wanke jininsa yake yi ya koma AA cikin hukuncin Allah. Yanayin girman mutum, ma'ana adadin shekarunsa, shi zai sa a gaya ma adadin roba nawa za ka yi amfani da shi.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Allura cikin ruwa, allura cikin ruwa. A haye duniya rawar 'yan mata ta gaba ta rausaya ta koma baya. Sabo turken wawa ne, sabo turken Masoyi ne. Ni na ɗau layin mutunci, shi ma da fa'i ne, kuma jalabi ne. Soyayya da zaƙi da ɗaci, ƙawa zucina da daɗi da ƙunci, yana sa na har na ma kasa bacci, yana sa na har in gaza cin abinci. Soyayya ruwan zuma ce, soyayya wata rana ruwan maɗaci, soyayya mai ciwo a mai.